والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma a wannan gari na Mubi, jihar Adamawa, muna yi muku gaisuwar musulunci ɗoriya akan wadda ta gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan fage fage ne na malamina Sheikh Al-Imam Al-Doktor Abu Asim Muhammad bin Uthman hafizahullah ta'ala wa ra'a. Amma bisa umarninsa ya ban dama in ɗan ce wani abu. To ka san idan aka ce ga wani babba ya sa ka gaba, kuma aka ce yi magana, sai ka ji ka sassarƙe, kana sassarfa, kana ƙoƙarin faɗuwa. To amma tunda yana kusa da ni, na tabbatar abin da na kasa zai taya. Tunda ya ce min ne magana, sai to me zan faɗa ne? Amma abin da zan faɗa mana bai wuce 'yan kalmomi kaɗan, ko da ba su kai minti 15 ɗin ba, game da abin da Sheikh Malamin ya mana bayani a kansa ɗazu da yamma, kare martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maudu'i ne mai matuƙar faɗi, maudu'i ne wanda ba a gajiya da tattaunawa a kan shi, maudu'i ne wanda masu sauraro ba sa kosawa da sauraronsa saboda girma da darajar wanda ake maganar a kan shi, Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Mutumin da duniya ba ta taɓa ganin mai daraja da matsayi kamar shi ba, mutumin da mace ba taɓa naƙuda ta haifi mai kama da shi ba, ballantana ya shi, mutumin da ba a taɓa ganin jarumi kamar shi ba sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ba a taɓa ganin mai kyauta irin ta wanda baya tsoron talauci ba, irin kyauta ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mutumin da kyakkyawan hali Ubangiji ya cira masa tuta a kai, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan mutum ba kamar kowa yake gama garin mutane ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa, ya fifita shi, ya ba shi matsayin safwatul khalq, zaɓaɓɓe a cikin halittu gaba ɗaya, ba cikin yan adam kawai ba, duk halittar Ubangiji babu zaɓaɓɓe wanda Allah ta'ala yake so yake ji da shi irin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa rafa'na laka dhikrak, lalle mun ɗaukaka ambatonka. Wane ne wannan? Manzon Allah ne Allah yake gaya masa. Al-Imam Qatada ibn Da'am as-Sadusi rahmatullahi alayhi ya ce wa rafa'na laka dhikraka, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ambatonsa ta hanyar duk sanda mai kiran sallah zai ambaci kiran sallansa, labudda in ya ambaci Allah sai ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka Imam Mujahid shi ma ya faɗa, ba wanda zai shiga addinin musulunci sai da kalmar da ta ƙunshi ambaton manzon Allah a cikinta. Wato musulunci mutum baya zama sahihin musulunci sai ya ambaci annabi. In bai ambaci annabi ba, to bai shiga musulunci ba. In ka ce la ilaha illallah kadai baka tara da Muhammadu rasulullah ba, to kalmar shahada ta shigowa musulunci ba ta zama cikakkiya tabbatacciya ba. Babu wanda zai shiga sallah ya kabbara sallarsa ya yi ta a ce Allah ta'ala ya karɓi wannan sallah a matsayin ibada, sai mutum ya yi kalmar shahada da sunan manzon Allah sallallahu. Ko mutum yana iya zuwa ya kama ya tsallake ashhadu anna muhammadar rasulullah, dole sai ka faɗa. Kaga wannan matsayi ne, shine ma'anan wa rafa'ana laka dhikrak. Mawaƙin musulunci ya ce alam tara anna Allah khallada dhikrahu idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arshi Mahmud wa hadha Muhammad. Yace baka gani yadda Allah ya wanzar da ambaton manzo Allah sallallahu alaihi a duniya, ya zama ya tuturta, ya dawwama, Ya ɗore ba yadda za a yi mai kiran sallah a sallah kiran sallah biyar a rana bai ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haka ma mai sallah. Ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsago sunan shi daga sunan shi don ya girmama shi, ya mutunta shi, ya karrama shi. Allah mai al'arshi shine Mahmud, abin yabo, abin godiya. Wa hadha Muhammadun, shi kuma wannan Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda faɗa, jarumi ne wanda ba taɓa ganin jarumta irin tashi ba. Duk sanda aka shiga hali na gumurzu da rintsi irin na wurin yaƙi da jihadi, mutane ɓuya suke neman ina mutum zai tsira yake. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi abin da yake nuna a wurin jarumta da ƙarfin zuciya da kuma imani. Mun san tarihin Uhud, lokacin da aka tarwata sahabbai suka gudu, kafin Allah ya dawo da hankulansu bisa kiran da annabi ya musu. Lokacin da ake guduwa, shi ba guduwa yake, shi ba sakayewa ya riƙa yi ba, shi ba ɓuya yake a bayan sahabbansa da suka iya dakewa su tsaya tare da shi ba. A'a, tunkarin cikin abokan gaba yake, Ƙuraishawa, zaratan sojoji na kafirai mutum 1000 ko sama da haka, amma shiga cikin su yake yana a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne Muhammad dan Abdul Muttalib, wato wanda bai san ni bai sani, sallallahu alaihi wasallam. Jarumtar annabi ta kai a cikin hadisi tabbatacce wani kafiri ba ƙauye ya zo ya ɗauki takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zara takobi ya tsaya akan annabi yana bacci yana hutawa, ya zare takobi ya tashi manzon Allah ya ce man yamna'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah. Yana faɗin wannan kalma, Allah ta'ala ya tunkubar da takobin daga hannun kafiri ya faɗi ƙasa. Manzon Allah ya yi wuf ya cafke takobin ya tsaya kansa ya ce kai kuma wa zai kare ka daga gare ni? Ya ce ka zama mafi alkhairin wanda suka riƙe takobi. Kai mutum ne wanda baya mayar da sharri in an masa. Manzon Allah ya ce tafi na yafe maka. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum yana da daraja, wannan darajojin nasa da irin wannan zuciya tasa mai ƙarfi ta imani, Allah ya sanya soyayyarsa cikin zukatan mutane. Ya matsanta wa bakuna hatta na waɗanda ba musulmi ba suka yabe shi. Malai ba misalansu da dama a wannan zamani namu wanda suka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rubuce-rubucensu da maƙaloli da suka aiwata. Kafin su a zamanin da ya bayyana salawatu rabbi wa salamu alaihi ya sami irin wannan yabon daga kafirai. Misali ɗaya a ɗan takaici. Hadithi tabbatacce cikin Sahih Bukhari a kitabun Bad'il Wahyi. Hadithin farko farko bai wuce hadisi mai lamba na 7 ba a cikin littafin. Al-Imam Ahmad shi ma ya fito cikin Musnad. Hadithin Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, Abu Sufyan bin Harb a lokacin bai musulunta ba, bayan ya musulunta yake ba wa Abdullahi dan Abbas labari, shi kuma ya hakaito ya labarta mana. Annabi ya aika da wasiƙu zuwa ga manya-manyan masarautu na zamanin shi. Daga cikinsu akwai masarautar Rumawa wadda ke ƙarƙashin jagorancin Azimin Rum, Hiraqal. Lokacin da aka kai masa labari na bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi dace daidai lokacin Abu Sufyan ya taho zai je Sham don kasuwanci a cikin karauka ta 'yan kasuwa. Sai ya tare su, ya sa aka kira su. Ya tambaya waye mafi kusanci da wannan mutumin da aka ce ya bayyana. Abu Sufyan ya zo shi ne. Ya sa shi gaba, ya sa mabiyansa Qurayshawa a bayansa, ya ce zan tambaye shi. Ya gaya tarjuman ɗinsa, kafintansa, gaya masa in ya ƙaryata, in ya ƙarya su ƙaryata mashi. Kuma in ya ƙarya za su ƙaryata shi. Saboda yadda suke ji da alƙawari da riƙo da gaskiyar da ƙyamar ƙaryar duk da ba musulmi ba ne su. A taƙaice ya jefa masa tambayoyi ɗaiɗai har wajen guda 12. Ba za mu iya kawo su ba duka, amma misali daga ciki ya tambaye shi don musan shaidar kafiri sun ce alhaƙu ma shahida bil adu, gaskiya mafi ƙarfi da girgiza zuciya wanda maƙiyin kai ba da shaida a kanta.
Sai ya tambaye shi, yaya nasabar manzon Allah take cikin? Yace shi ne mafi nasaba a cikin, nasabarsa ta fi kowace daraja da matsayi, salsalsa ta fi kowa tsarki a cikin. Har manzon Allah yana cewa ba a taɓa samun zina a cikin tsatson shi ba tun daga farkon kakanninsa Annabi Ibrahim, kai har ka danganta da Annabi Adam in za ka iya dangantawa, har zuwa kan manzon Allah ba a taɓa samu ba. Yace na tambaye ka nasabarsa a cikin ku, ka ce shi ne mafi nasaba mai kyau mai tsarki a cikin ku. Yace fa kadhalika rusulu tub'athu fi nasabi qaumiha. To dama manzanni haka suke, cikin mafiya darajar nasabar al'ummarsu ake aiko su. Sai sake tambayarsa, kafin ya zo muku da wannan da'awa, wani a cikin ku ya taɓa da'awar annabta irin abin da ya zo da shi? Yace ba a taɓa samu ba. Yace da wani ya taɓa yin irin wannan da'awar, da sai in ce kawai mutum ne ya zo yake kwaikwayon abin da wasu magabatansa suka yi, shi ma yake so ya kwaikwaya. Ya ce da shi a cikin iyayensa akwai sarakuna? Ya ce babu. Ya ce to da akwai, da sai in ce rajulun yatlubu mulka abi, mutum ne kawai zo yake so ya samu mulkin babansa, gado yake nema. Ya ce su wane ne suke bin shi? Manyan mutane ne ko raunana ne? Ya ce a'a, raunana ne da talakawa suke bin shi. Ya ce to na tambaye ka ne saboda dama raunana da talakawa su ne mabiya annabawa tun kafin shi. Ya ce da shi suna ƙaruwa ne ko suna raguwa? Ya ce a'a, kullum ƙaruwa suke yi. Ya ce to dama haka al'amarin imani yake, har ya cika kullum ƙari ake samu, ba a samu raguwa. Ya daɗa masa tambaya ta gaba, ɗayansu ya taɓa yin ridda ya bar addininsa bayan ya shiga? Ya ce ba a taɓa samun wanda ya ridda ba. Sai ce fa kadhalika amrul imani hina tukhaliqu bashashatul qulub. To dama haka al'amarin imani yake, idan hasken sa ya mamaye zuciya ba a taɓa sake komawa ba baya. Ya jero masa tambayoyi ga sunan har guda 12 waɗanda ba za mu iya kawo su duka ba. A ƙarshe sai masa tambaya ta ƙarshe, me yake umartar ku da shi? Sai ce yana umartar mu da mu bauta wa Allah, kada mu yi shirka da shi. Wa turuku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa na shirkoki da dirkaniya da ruɗu game da Ubangiji. Wa ya'muruna bis sala, yana umartar mu da sallah, was sidq, da sadaka, wal afaf, da kamewa, wato kamewa daga barin abubuwan da ba su dace ba. Sai ya ce to in dai abubuwan da ka zayyana min ɗin nan haka suke, fa sayamliku mawdi'a qadamai hatin. Yace tabbas da sannu zai mamaye, zai mulki har ƙarƙashin ƙafafuwa na, ma'ana mulkinsa zai zo inda nake, zai mallake ni nima cikin mabiyansa. Yace wallahi da zan samu haɗuwa da shi, da na yi buri na in haɗu da shi, kuma da na zama mai wanke masa ƙafafu saboda darajarsa. Haka ya faɗa, ba kuma musulmi ba ne, game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har sai da ya tara ‘yan fadarsa, mutanensa, ya ce ya ku mutanen Rum, kuna son tsira da rabauta? Kuna son shiriya, halakumur rashad? Kuna so mulkin ku ya ɗore? Suka ce eh. Ya ce to wallahi ku bi wannan mutumin da ya zo, mulkin ku zai ɗore, za ku samu shiriya, za ku samu tsira in kun bi shi. Da suka yi masa hayaniya, dan wannan ka kira mu? Ya ce a to ku yi haƙuri, dama na gwada imanin ku ne gani. Kafiri ne, amma ka ji irin waɗannan shaidu da ya bayar game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutumin da ke da irin wannan daraja da Allah ta'ala ya ce ya ɗaukaka ambatonsa da darajarsa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya masa duk irin tagomashin da bai wata halitta a duniya ba, dan wani ya taɓa mutuncinsa da darajarsa, mutuncinsa da dai baya raguwa daidai da kiftawar ido, bal sai dai ma ya ƙaru. Dan lokacin da wani ke taɓa darajar manzon Allah sallama, a lokacin wani ke jin sake ƙaunar annabi. A lokacin wanda ba musulmi ba ma yake ƙoƙarin ya fahimci meye musuluncin, kuma kaga ya musulunta. A lokacin wani maƙiyin nasa ake sassaƙe ƙiyayyarsa gare shi, ya zama soyi gare shi. So da irin abin da suke aikatawa wani abu ne da ke tabbatar da mu'jiza ta Alƙur'ani. Dama Allah ta'ala ya faɗa za mu ta jin cutarwa mai yawa irin wannan. Da Lawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce za ku ji cutarwa mai yawa daga waɗanda aka zo littafi, Yahudu da Nasara da kuma mushrikai. Wace cutarwa ta wuce kaga an taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma Allah ya ce in kun yi haƙuri, kun tsaya akan ɗa'a, kun tsaya akan biyayya ga Allah, kun yi haƙuri daga barin cutarwar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi, kuka kiyaye dokokin Allah, to hakan na cikin irin wannan al'amari. Qur'ani ya ba da labari, kuma ga sunan suna yi kamar yadda ya ba da labari. A wani janibin sai kai farin ciki da tabbatuwar abin da Alƙur'ani ya zo da shi kuma ya faru. Amma a janibi guda dole mu ji zuciyarmu ta soso, wannan shine imani, kuma mu ɗauki matakai da suka kamata. Malam ya gaya mana musamman wannan ta ƙarshe da ta fito, Hasara Reporters ko Sahara Reporters, amma ni da gangan nake cewa Hasara Reporters, ba Sahara ba ne, Hasara Reporters ne. Sun halaka cikin Sahara. Abin da suka fito da shi, to wajibi ne kai deleting ɗinsu daga cikin wayarka, daga intanet ɗinka, ka goge su har abada kai da su. Abubuwan da ake gaya mana na makiya irin waɗannan, ka juya musu baya abadan abidi, domin sun taɓa wanda ya fi kowa daraja da matsayi wurin Allah. Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wallahi sanda annabi ya zo Madina, komai a Madina sai da ya haske. Ran da manzon Allah ya wafati, ba wani abu a Madina face sai da ya duhu. Ina ka taɓa jin mai daraja irin wannan? Allah ya ƙara masa daraja. A ƙarshe, kamar yadda ake ta zaburar da mu, mu dage da karatu da neman ilimi na addini. Na boko ba ya buƙatar zaburarwa, ba wanda bai faɗa da ilimin boko ba. Yinsa ake, babu kuɗi ake kashewa mai mugun yawa akan neman boko, amma addini yawanci ba ma kulawa da shi. Da ilimin addini kuma kake tantance abubuwa masu kyau daga marasu kyau, kake tantance gurɓatacciyar aƙida daga aƙida mai kyau, ingantacciya, sahihiya. Da haka mu tashi mu nemi karatu, mu nemi ilimi. Kada mutum musulmi ya zama jahili a cikin addininsa. Kana musulmi uwa da uba, gaba da baya, amma a ce mutum bai san komai na musuluncinsa da addininsa ba. Irin wannan ne da wata guguwa ta zo murɗaɗɗiya a cikin sha'anin addini, sai ga mutum ya karɓa, ya bi, saboda bai san mai addinin ba, babu ilimin, babu haske tare da shi. Da haka mu dage mu nemi karatu, shine babban alkhairi da ɗan adam zai nema. Yan uwa masu girma, da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa Allah ta'ala ya ƙara manzon Allah daraja, ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara mana ƙaunarsa da bin sunnarsa da ƙanƙame ta da riƙe ta hannu biyu. Ubangiji ta'ala ya ƙara wa malamanmu lafiya wajen iyar da wannan saƙo na addinin Allah da kwaɗaitar da mu da zaburar da mu a kansa da kuma sakan yi musu da mafificin sakamakonsa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne Ustaz wato Muhammad Awal Zakirai, wanda ya gabatar mana da karatu akan wato kare martaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam, muna addu'a Allah ta'ala ya saka mana alkhairi. A yanzu kuma shi malam insha Allah za mu bashi abun magana wanda zai karantar da mu akan illar sai da kayan maye da kuma shan kayan maye, saboda illolin waɗannan abubuwa yanzu da yawa waɗansu sun ɗauka ma kamar halal ne. To malam ne insha Allah zai ninnika mana wa'azi akan wannan. A mai rabo insha Allah zai samu rabo kuma ya je ɗabbaka cikin aiki. Akaram kallahu fala tafaddal mashkur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda Allah ya tara mu haka a wannan katafaren ɗaki nashi, muna roƙonsa ya tara mu gidan aljanna. Fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Allahumma amin. A wannan birni na Mubi, a wannan jiha ta Adamawa, a wannan yanki namu na arewa maso gabas da arewacin Najeriya, Allah ya haɗa mu wato ranar 3 yau ga watan 12, afuwan, wato ranar 20 da nawa ke so ce 23, sauran kwana 7 wannan sabon shekara da muka shige ta ta wuce a shiga sabuwa, kuma shekara 1442, wanda a cikin baka ya yi daidai da 3 ga watan Agusta, watan 8, 2021. Amma abin da ke da matuƙar kusan da ce takaici, yanzu sati mai zuwa misali ko kwanaki 10 masu zuwa, za a shiga sabuwar shekara ta musulunci, wato 1440 da nawa? Amma abin haushi da bakin ciki, za ka iske ba ma kowa ya san ma an shiga sabon shekarar musulunci. To amma kuma nan zuwa gaba kaɗan, August, September, October, da zarar an shiga sabon shekara ta bature 2022, za ga kowa ya sani. Menene dalili? Namu ɗin ba a sani ba, amma na baturen ake sani. Wato kusan wanke ƙwaƙwalwa aka yi mana da kuma katafaren makirci na masu makirci ɗin, sannan kuma da laifi namu, rashin kimanta kayan. Yau da a ce kowannenmu zai ɗauki alƙalami, duk abin da ya ce na yi ranar kaza ga watan Muharram shekara ta kaza. Ai ɓangaren son annabi ne ka danganta abin da ke faruwa da hijirar da ya yi, a dalilin hijirar musulunci a ɗaukaka. Sai ga muna da abu muna so, amma a ɗaura aure sai ka rubuta takardar gayyata aurenka, abin da kake faɗa kaza ga watan bature, watan Agusta 2021, kalandar musulunci ba. To ina wannan soyayya ta mutum? A ɓangaren soyayyar ne hatta ka ringa hakaito kwanakin wata da aka gina su a kan hijirar da ya yi, wanda hijirar ita ce dalilin, kamar da na faɗa, ɗagawar musulunci. Ƙara ɗaga mu kuma nuna mana kurakuran mu gyara. Allah kai ne akramul akramin wa arhamur rahimin wa ajwadul ajwadin wa ba'd. Ɗan uwa masu girma, muhadarar da zan yi magana a kai tana magana ne akan wato illar shaye-shaye. Kace shaye-shaye, ai duk mai magana da Hausa ya san me shaye-shaye. Ana nufin shan kayan maye har ka kai ga kuma wani abu mai muni saboda akwai kuɗi, babban fitina ke. Na zo bayanin me ke kawo shan ƙwaye-ƙwaye, ƙwayoyi, ƙila na ambaci dalilai kamar guda nawa. Ƙila na ambaci dalilai aƙalla ba za su kasa biyar ba, wai me ke jawo shaye-shayen ƙwayoyi, musamman a cikin sahun matasa zarata waɗanda ana alfahari da yawan su nan gaba, amma sai a lalata ƙwaƙwalwar zama kamar ba mutane ba. Wai me ke jawo wannan abin? Har ka haɗa tun da kuɗi ne kaga ana ma sayar da jaki. To abin tsoro, tun da kuɗi ne, ashe mai irin wannan hali ma zai kai ya sayar da alade. Ya ce ai ba ciwo ne. To wannan fitina ce babba daga maƙiyinmu shaiɗan la'ananne, wanda burinsa shine ya kai ka ƙasa.
Tana cutar da su. Abinda zai ƙara baka ma haushi wannan bala'in, sai ga har ana samun mata. Wata magana da ta zo gare ni yau kusan shekaru 3, akwai daga cikin waɗanda harkar su ne yaɗa wannan bala'in, musamman a arewa. Ana samun inyamurai da yawa cikin wannan harkar, saboda suna da muguwar ajanda game da mu. Gara mu faɗa ƙararra ku ji balo-balo. Shekaru 5 3 da suka wuce, akwai a nan garin Mubi da labari ya zo mana da aka kama wani gida cike da ƙwayoyi, amma katan na Indomi ne. Katan katan na Indomi ana farkewa shi ƙwayoyi ne. Jami'ar NDLEA, kila kai baka sani, muna ne samu labarin, kuma inyamuri ne. Kun san da wannan? Manufarsa kuma daga ciki ana sa a kai Kano. Suna da muguwar ajanda da buri, saboda mutane ne masu masifar son kuɗi, ba na ce ma son kuɗi ba ne ba, amma sun yi ƙaurin suna a cikinsu. Ba kuma wata ƙabila nake cewa bata kyauta ba, a'a, halinsu ne ya bayyana. Kuma cikinmu akwai, za ka iske su kila a dokan jeji ko a ƙauye suna sayar da waɗannan abubuwa, sun buɗe shaguna, kuma mu sai mu kasance a gafale ba tare da ainihin wato damuwa da haɗarin wannan al'amari. To da haka da farko tukun, wai me ake nufi da kayan maye? Ni ba sai ƙwaya kawai ba, giya tana ciki, solution na ciki. Kai ko ka san abin ya yi muni, hatta ma akwai masu shan hatta kashin gwaza. Ba daɗi abin, bala'in ya kai wani na gaya mun hatta, astaghfirullah alazim, akwai masu ma sanya bakinsu a ba haya najasa, wai dan dai su samu abin da suke kira hallucination, kwakwalwar ta rikice, mutum ya zama ba mutum ba. Gashi kana ganin sa kamar mutum ne, amma huwa laysa bashar wa huwa kal bashar. An gane ko? A je a tono wato kazanta juji, wannan warin ya daki kwakwalwar ta gushe, ta bar fahimtar dahir. Wai me yi zafi ne shi ko ba wuta ba? Amma uwar shaye-shaye gaba da ita ce giya. To kuma duk abin da ya gusar da hankali a giya ce. Allah kuma yi magana kan giya. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-'adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa an istighfar antum muntahun. Aya ta 70 da 91 kenan guda biyu cikin sura ta 5. Ya ku masu imani, kun ga giya, innamal khamr, kun ga giya, sai me kuma? Wal maisir, da caca, biyu kenan. Sai me? Wal ansabu, da bautan gumaka, wal azlamu, jam'in silu, da tsafi ta fuskan neman sa'a da kibiyar tsafi. Amara ni rabbi wa nahani rabbi. Sai ce me? Rijisun min amali, dukkanin su kazanta ne daga aikin shaidan. To Allah mai kake so gare mu? Fajtani mu ku nisance shi, la'allakum tuflihun, da fata za ku rabauta. Aya ta 90. Yace inna ma yuridu shaytan, tsaya ku ji manufar shaidan da yake zuga ku, so yake ya aukar da fitina da rigima da tashin hankali tsakaninku fil khamri wal maisir, wajen giya da caca. Kuma idan ka kalle su biyu nan ne ake rigima, a yi fada, a yi doke-doke har da makami, saboda an riga an sha giya, hankali ya tafi, sai a shiga ainihin wato mashalo, a shiga marisa, mutum bai san inda ya dosa ba. Haka kuma caca, a yi ta rigima, na kasa ka, baka kasa ni ba, nan ma a yi ta doke-doke. To ku duba waɗannan abubuwa, Allah na nuna mana ga haɗarin, kuma na ba ku hankali, na ba ku ƙur'ani, na aiko muku annabi, malamai na ta yi, amma me ke faruwa ne wai? Sai Allah ya ce, shin za ku hannu? Fa hal antum muntahun? To wannan ya nuna maka ga masifa. To kafin mu je ga menene ke janyo waɗannan abubuwa a tsakaninmu, Da ke tattare da haka da tashin hankali, abinda suka sa masa suna wato tasirin ƙwaya. Amerika suna kiransa wai substance abuse, SA. Sauran ƙasashe na kiransa DA, drug abuse. Duk abu ɗaya ne. A cikin rahoton su suke cewa fiye da mutum miliyan 7 na jin a duniya suke suna fama da bala'in tasirin ƙwayoyi kuma da yawan mace-mace na fuju'a dalilin shaye-shaye, saboda takan fitar, takan toshe mutum basira da hankali da sanin ya kamata, ta mai da shi lusari, wani irin talasuru, wani irin sakare, wani irin galɓotari, wani irin sako tumaki ballo jaka, inda ya dosa ba, kawai dai gashi nan ne kamar mutum amma ba mutum ba ne. Wata hukuma mai fada da sha'anin ƙwayoyi a jihar Maryland ta America, kusa da birnin Washington DC, haka su ma suka yi wannan bayani mai kama da haka. Suka ambaci matsaloli masu yawa hatta ma ga lafiya. Ita wannan hukuma Gateway sai ta ambaci abin da ta kira wai tasirin miyagun shaye-shaye a kan lafiya. Ga su, ta ambaci kamar guda bakwai, ku ji su. Take cewa shaye-shayen ƙwayoyi da kayan maye a game har su giya kan raunana abin da ake kira garkuwar jiki. Duk ɗan adam yana da garkuwa a jikinsa. Akwai wata halitta da Allah ya ajiye maka, idan ciwo ya kawo farmaki, wannan garkuwar ita take kai masa hari ta kai shi ƙasa. Shi suke kira immune system. To shaye-shaye na lalata wannan abu. Idan wannan garkuwar jiki ta samu farmaki ta yi rauni, abu ne mai sauƙi mura ta halaka mutum, saboda garkuwar ta riga ta yi rauni. Yau ai ko gida ne, tsaron da aka ba gida ya yi ƙasa, cikin ɗan ƙaramin lokaci mugu zai iya haura gidan misali. To suka ce wannan fa kafirai ne suke magana, balantana mu musulmi da muka san haɗarin wasa da ƙwaƙwalwa da kuma hankali. Ina fata kuna fahimta ko? Suka ce tana raunana garkuwar jiki kuma na ƙara barazanar kamuwa da cututtuka. Na biyu, suka ce yawan shaye-shaye kan kai farmaki ga zuciya. Zuciya ita ce kai. Duk ɗan adam numfashi yake. Har Shauƙi yana cewa daqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Wai ainihin bugawan da zuciya ke yi dab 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 kullum, ka ɗauki numfashi ka sauke numfashi, wato labari ake baka cewa rayuwar nan taka da ƙa'iqun wa thawani, kawai 'yan mintoci ne da kuma wato ainihin wato sakan-sakan waɗanda za su ƙare idan bugawar numfashin suka ƙare sai mutum. To a lokacin da mutum ya damu da shaye-shaye, to bala'in da zai biyo baya ita ce wato zuciya za ta gamu da wato tasiri mai muni game da irin wannan mummuna abu. To shi ne yake cewa, ina son ku bi lissafi da kyau. Na farko tasiri akan mai wato garkuwar jiki. Na biyu, yanayin zuciya kan gamu da matsala. Na farko, bugun zuciya zai canza saboda baƙon abu ya zo, sai ga bugawar takan yi da sauri, musamman idan mutum ya sha. Idan ƙwayayen ta narke ko kayan shaye-shayen, sai ka ga mutum ya zama wani iri daban saboda yanayin zuciya. Zuciya ana son ka kare ta, musamman in ka wuce shekara 40 alal misali, to ba a so ma ka ringa cin abinci ka kwanta a lokacin. Ina nufin.
Ƙarfe 5, ƙarfe 6 in zai yi. In ko za ka ci, to kar ka ci fiye da haka. In ko ka ci, karkar da ci ka kwanta, saboda ka rage ma wato zuciya nauyin da ke tattare da ita. Ita ke taimakawa ta harbin jini jika, ita ke taimakawa wajen abin da suka kira digestive system, markaɗa abinci. To ka tara mata aiki da yawa, yau da gobe da gobe sai matsala ta. To ƙwaya da kayan maye, ita idan ka ɗauke ta, takan yi wannan ɓannan da abinci sai a ɗau lokaci kafin yi. Cikin ɗan ƙaramin lokaci sai ta canza wa mutum zuciya. To kaga nan, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ko da dai ayan akan wato zakka take nufi, amma kuma al'ibratu bi umumi al-lafzu la bi khususis sabab. Wannan abin da wannan ƙungiya mai suna Gateway wato suka faɗa kenan, Gateway Foundation suka faɗa kenan. Tunda suna da ilimi, babu laifi ka ɗauka abin da suka faɗa, tunda ai ilimi a ko'ina, ilimi ba shi da gari, ba shi da ƙasa, ba shi da ƙabila, ba shi da shekaru. Kowa ya faɗa ka ɗauka, mai kyau ka ɗauka, mara kyau ka bar shi. Sun ambaci wannan na nawa kenan? Na biyu. Suka ce na uku, shaye-shaye na cusawa wato hanta, ita ce liver ko? Na cusawa hanta wato ƙarin nauyi, abin da suke kira ainihin stress ko strain, wanda haka ɗin kuma kan sa mutum ya kai ga samun lalacewar hanta. Da liver da kidney, duk ƙwaya da shaye-shaye suna wani. Haka shi sa giya ma takan haifar da wani ciwo da ake kira cirrhosis. Duk likitoci sun san wannan. An gane? Ga raba mutum da hankali. To wai me zafi haka shi ba wuta ba? Babu amfani, hasarar kuɗi, hasarar mutunci, hasarar lafiya, barazanar mutuwa. Musamman a ce matashi wanda ake sa rai nan gaba ka zama shugaba, ka zama gwamna, ka zama malami, ka zama limami, ka lalata rayuwa. Sannan abun baƙin ciki kuma a ce ana samun wai mace. Akwai abin da wani lokaci in ɗa namiji ya yi sai ka ce ai namiji ne, amma mace. Yanzu bari ba ku misali. Ɗa namiji sai ya ƙwalkwabo, ya aski tas tas tas, kansa na sheƙi a wata. Wannan ba za ka ɗauka. In mace ce ta yi fa, ai ba za ta gano ba ai. Ashe yanayinta daban. Matashi zai iya barin birnin Mubi, kila je Fatakwal ko Kalaba neman abinci, ya je kudu. In ya mace ce ba za ta a'udhu billah, za ta gani. Saboda yanayin tana da wato haɗari. To a ce ana samun hatta mata tramol ɗin nan da maganin tari, sai aka dinga lalata shi. Yanzu akwai likitocin da in ka je wallahi za su baka tramol, wanda asalin ƙwayar ba wai don a sha a yi ɗumasariya da bulkara ba ne. To amma ana sha sama da abin da ake buƙata, shi suke kira substance abuse ko drug abuse, ba drug use ba. Zan zo kan me yake sa matasa musamman ke wannan shaye-shaye ɗin. Amma nan ina gaya muku abin da suka faɗa na haɗarin shaye-shaye ne. Na faɗi guda nawa kenan? Daga ciki akwai kai barazana ga wato ainihin abu na uku, a me nace? Cutar da ainihin hanta, yawa, da kuma ƙoda, musamman waɗanda suke to. Sannan kuma na huɗu, suka ci waɗannan shaye-shayen na taimakawa wajen haifar da zafi iri-iri da hanguri a ƙwaƙwalwa, musamman a ciki da kuma ƙwaƙwalwa, wanda wannan kan haifar da wato yanayin cin abinci ma baka. Duk ɗan ƙwaya ka bincike shi da kyau, za ka ga ba shi da abin da suke kira appetite. Menene appetite? Marmarin abinci. Sai a yi abinci mai rai irin wanda baki ya dinga faɗi, ya dinga tara yawun nan saboda kana son a ci. Amma ɗan ƙwaya ba shi da shi, saboda ƙwayar ta riga ta cire wannan azzauƙu ta'ami, yana daga cikin bala'inta. Suka gan shi a bushe, ba shi da awacin abinci, ya tambaɗe, ya tsotse, ya lalace kamar ka buge shi. Duk sharrin ƙwaya ne da kayan shaye-shaye. Kuna fahimta ta? Sannan kuma takan haifar da abin da suke kira wato mutuwar hanta. Da hanta da saifa, spleen kenan, suna da taimakon su wajen taimakawa ɗumama jiki. To ƙwaya takan zo musu da wannan abu.
Na biyar, a billah, takan haifar da abin da suke kira seizure. Menene kenan? Ɗaukewar numfashi. Wallahi malam, ga mutum na numfashi sama sama idan sha ya sha. Takan haifar da stroke, shanyewar ɓarin jiki, duk sharrin ƙwaya ne. Takan haifar da kuma abin da suke kira ruɗu a ƙwaƙwalwa. Kaga mutum kana magana baya fahimtar me kake faɗi. Sai kaga ya kasa ma iya zama ya yi karatu. Tun jami'a ya shiga ba zai taɓuka abin kirki ba. Duk kowa ya fahimci karatu, zai je rubuta jaraba, amma shi yana cikin wata duniya. Sai kaga can sai ce me ake ciki. To shi suke kira ɗaukewar tunani da ɗauke masa wuta, sannan sai ya haifar masa da abin da suke kira stroke, na billah, shi ne sharar ko kuma alfalij, na billahi ta'ala min zalik. Da kuma ruɗuwar ƙwaƙwalwa, sannan yakan haifar da abin da suke kira wato lalacewar ƙwaƙwalwa, ko ba ta aiki, suna kiransa brain damage. Kamar yana da ƙwaƙwalwa, amma ƙwaƙwalwar kaza ne. An yi gaba sai ya yamma, ya ce, "Au, me ake ciki ma?" Can sai ce, "Me kuke ciki?" Duk sharrin ta. To abin da ya sa kila a matasa ba a samu wannan maye mutuwar saboda kayan aikin jikinsu a lokacin bai fara tsokewa ba tukun. Amma in ya gamu da wanda ya haura 40, to ka'idar wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun za ta hau can cikin sura mai lamba 36. Saboda ga shekaru sun tafi, ga kuma tasirin ƙwaya da shaye-shaye. Yasa bature da yake mayan tsiya ne, baya da ya sha giya sama da buƙata. Ai suna sha, masu kan ce kar ka sha ta wuce buƙata. To ai mu a musulunci da ta buƙata din mai yawa da yar kaɗan haramun ne. Qaliluha wa kathiruha mai haram. Na nawa kenan? Na nawa kenan ya jama'a? Na bakwai, daga cikin tasirin shaye-shaye akwai abin da suke kira cututtukan huhu, lung disease. Huhu takan samu farmaki tasirin shaye-shaye saboda hankali ya tafi, kuma abin yakan bi jini ya lalata. Sannan na gaba, takan haifar da abin da suke kira wato kasa ɗaukan ma mataki lokacin da ya kamata. Sai ga ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye da marisa, ana abin arziki ba zai iya faɗin abu. To yana fama da maye, ina magana kawo wani abin arziki. Sai ka iske a gidan shi ma ba mai neman shawararsa, auren kanwarsa ko auren yarsa, ana al'amura ba wanda ya sa shi gaba. Wa yuqda al-amru hina taghibu taymun wa la yusta'dhanuna wa hum shuhudu. Idza anta ra'aita abida taymin wa tayman qulta ayyuhum abid. Ana tattauna al'amura ba sa su a lissafi. Sannan kuma suka ce akwai abin da ake kira tasirin ƙwaya ga jikin ɗan adam da duk duniya ta amince. Yana cutar da musamman ya mace, yakan rikita jinin al'ada musamman ga ya mace, yakan rikita hatta ruwan nono yadda yake zubowa, ƙwaya takan iya ta taka birki, wannan sai cutar da kuma ɗanta, ta zalunce shi kenan. Tunda abincin da yaro ke buƙata a jikinta Allah ya ajiye, to ƙwaya ta zo ta yi tsiya ta misali. An gane ko? Sannan kuma takan haifar da kaga yanayin ma'aunin zafi na jiki dinga hawa, babu da'ira, wanda wannan kan tabbatar da kan kai ga matsalar lafiya. Waɗannan suna ba guda bakwai da wannan ƙungiya mai suna Gateway Foundation ta ambata, na ga munasabar na karanto mana kuji daga cikinsu. To ashe Allah bai taɓa haramta maka wani abu ba sai dai cutar da kai. Haka ne? Da aka haramta mana cin naman alade. Wai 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 ka tambayi malamai da masana, ka san illar naman alade da yake ma jiki? Giya da aka haramta, baka san haɗarinta ba? Zina da aka haramta, ba tana wargaza iyali ba? Sata da aka haramta, ba ta kan kai a yanke hannu ba? والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. سورة المائدة آية من لمبة 38. Babu wani abu da za a haramta maka face cikin haramtawa da in kana da hankali akwai amfani ga kai. Kai ko abinci da kuke ci wanda dole sai kun ci, shi kansa in Bayani me ke jawo shaye-shaye? Ga dalilai kamar biyar ko shida, kila ma 10 in ta kama. Dalili na farko wanda hankali zai tabbatar maka haka ne, karyewar tsarin tarbiyya daga gida. Saboda idan yaro ya taso ko yarinya a gida akwai tarbiyya, to ya riga an masa gini nagartacce da ake sa rai na gaba. Ko da dai wannan kuma a hannun Allah ne. Sau tari an sha samun yaro yarinya mai tarbiyya in ya fito waje sai a samu matsala. Amma na tabbatar muku an fi samun irin wannan a gidan da babu tarbiyya. Saboda karantar da yaro bin Allah da tsoron Allah wallahi kan zama kan da gari. Kuma tsarin Ubangiji baya tozarta ladan aiki masu aiki. In kai tarbiyya da gaske sai Allah kawo maka taimako. To amma dai muna son mu ɗauki wannan a matsayin dalili, al'awamil allati tu'addi ila tanawul al-mukhaddirat fil mujtama. Ɗaya kenan. Na biyu, cakuɗuwa da miyagun abokanai. Wallahi yana mugun tasiri. To ya za mu yi? Dole ɗanka ne je makaranta da suwa ya haɗu, Allahu a'lam. To da haka ne suka ce idan kana cikin mutane ka ringa abotan na kirki. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi 'an al-mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Wai idan kana cikin mutane ka aboci na kirki. Bature yana cewa tell me who your friends are and I will tell you who you are. Gaya min su waye abokananka, na gaya ma ko waye. To yaro ya je jami'a, ya je kaza, sai ce kaɗan jarraba mana, jarraba. Shi yasa abokanai iri uku ne. Akwai abokin da yake kamar ruwa da iska ne, kana buƙatar sa kullum, mai jan ka zuwa ga Allah. Zo mu je gun lacca, zo mu je mu karanta Qur'ani, wannan ka riƙe shi gam. Akwai aboki karo na biyu ko kashi na biyu, shi kamar ciwo ne, afwan kamar magani. Wa ake buƙatar magani sai lokacin buƙata. To shi ma babu laifi ka kusace shi. Aboki na uku shi kamar kanjamau ne, shi guje masa ake. Ya ku samari, duk abokin da zai ce ga taba ka ɗan sha ka jarraba, ka guje mai. Ya ce sadiqi man yadhubbu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yasqulu wa yasquli idha ma ghibtu anhu. An gane ko? Wa arjuhu li na'ibati zamani. Yace abokina shine wanda ko da bana nan zai kare, zai rigima da maƙiyina saboda masoyina ne, ba zai cutar da ni ba. To ya kamata ku san dalili na biyu, miyagun abokanai. Na uku, kwaɗayin sai an yi kuɗi, tunda akwai kuɗi tsugugu a harkar ƙwaya. Shi yasa ake kama mutane da yawa a tashoshi na ƙasashen duniya, kuma za ka iske 'yan Najeriya ne. Kuma sai ka iske an sha samun wasu ƙabilu da ba mu ba, kafin ka ji an ce an kama Bahaushe ɗaya, an kama su waɗannan mutane. Allah. Wata ran subhanallah na sauka airport a Jidda. Umra ce muka je. Sai aka ce 'yan Najeriya ne, yalla ta'al ta'al hina. Yadda ka ji. Ta'alau. Sai wani yaro ya ce wallahi malam za su tsaraita mu ne zagi da ce a'udhu billah. Da muka je sai na ce da su ala tattaquna Allah. Kayf inna junub. La yajuz. Malam sai magana ta yi tasiri sai ce wallahi shekh, 'yan ƙasanku ne 'yan Najeriya mun sha kama su da. Amma ku kai suka ce wallahi ku tafi. An sha samun 'yan Najeriya suka ɓoye a farjojinsu. To kaga kenan ɗan kuka ke ja ma uwarsa mai aka ce harbi ko jifa. Har gawan jariri za a fasa cikin a kwashe kayan ciki a ɗora ƙwaya. Wallahi malam bala'i ya kai bala'i. Ana kisa. Suka ce mu wuce. A wani airport a wata ƙasa ana kiranta Singapore. 2013 na sauka airport.
Taro na duniya misali a Singapore, a airport ɗinsu mai sunan Changi International Airport, sai suka rubuta da jan tawada, suka ce kawo ƙwaya a nan za mu tura ka lahira kana harbi. Ma'ana suna gargaɗi ne. Ni kuma na ce can ga su gada zo ma ji gangan farauta ya damu da ita misali. Haka idan ka je Malaysia, amma ana ci gaba da kama su. Dalilin kuɗi. To a dalilin kuɗin ne sai ka samu wai samari suna ma sai da jaki, jaki. To kila ka ce, to malam, menene laifin jaki? Allah ba ya halatta amfani da jaki ba a sura mai lamba 16. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce da doki da alfadari da jaki dan ku hau kaya, amma ya halatta ci? La. Bai halatta ma ka ba da sadakin jaki ga mace ba? Ina tambayar ku. A ɗaura maka aure da mace ka ce sadakin ta jaki ne, sadakin ya yi? Bai yi ba? Ya yi? Ya yi? Amma ni ban ce ka je ka yi ba, amma ya yi. In ya ce jaki, domin Allah ce litarkabuha wa zina. In ta ce tana buƙata jakin ya ringa ɗebo mata mangala ta dawa, it's okay. Haramun ne dai a ci. Na san ba ma wannan kuma ba za mu yi ba misali. Ai abu na halatta amma aikata shi ba zai yi. Abin da nake cewa, amma masu cinikin jakin nan kaiwa suke ana saidawa. Akwai wani ɗalibi ce da ni, malam, ina harkar sai da fatan jaki, ƙasar China sun buƙata. Wai suna sarrafa fata ɗin wajen wai ƙara ƙarfin maza. Ka ji wata shegantaka. Na ce to haramun ne kai wannan ciniki. Jaki da wata halitta mara kyau. Ka iske har mutane suna da kasuwarsu a garin musulmi, a yankin musulmi, saboda sai an yi kuɗi. Kuɗi da kake ganin sa fitina. Idan Allah ya rubuta za ka samu, za ka samu. To amma kamar da Ibn Rushd ke faɗa, ghaira anni fi zamanin man yakun zamalin huwa al-mawla al-ajal. Muna wani zamani ne mai kuɗi shi ake mutuntawa a kimanta shi, ko da ɓarawo ne. Wannan ya sa wasu ke wannan. So harkar ƙwaya daga cikin dalili na uku ko na huɗu kenan, magana sai an yi kuɗi. Na biyar daga cikin dalili, rashin sa ido da rashin wa'azuzzuka. Yanzu misali kaddara a jihar Adamawa duk limamai su haɗu za su huɗubar juma'a akan illan shaye-shaye, sai ya girgiza duk masu wannan harkar. To rashin ba da lokaci a yi dinga magana a kai da ɗaukar mataki na haifar da wani. Dalili na nawa kenan? Na nawa? Na huɗu kuka ce? Ko ya fi na huɗu? Na shida, wato rashin ɗaukan mataki a hukunci. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 22, cikin aya ta 40 zuwa sa misali. Allah na cewa, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Bayan Allah na gari waɗanda idan muka ba su mulki, muka ba su tamkini, su tsayar da sallah, su ba da zakka, su hana mummuna, su tabbatar da mai. To daga cikin mummuna, masu mulki dole ne su taka masu harkar ƙwaya birki. Amma ana samu sai a kama ɗan ƙwayar mai saidawa kuma sannan a sake shi. Ina airport a Lagos. Don kullum nakan faɗa abin da nake da shi experience ne. Zan je ina jin ko Ghana ne a lokacin, sai ga wani yaro a Lagos MM2. Ya ce, malam za ka yi fice zan tambaya. Me kake cewa? Wallahi ni ma'aikaci ne na NDLEA. Ba su ne masu faɗa da ƙwaya ba? To sai ce daga cikin problem, matsalar da muke fuskanta a wannan aiki, malam, akwai lokacin da wani ya zo zai wuce da ƙwaya a nan na kama shi. Na danka shi zuwa ga inda ya kamata. Amma sati na kewayewa sai ga dai wannan mutum ya zo wucewa nan yana cewa da ni, "Oga, na me wey you catch last week, na me wey you catch last week."
Da ya kamata. Yaya aka yi cin hanci ba sai ga shi ya zo ya aure danginta kuma yana da abin aka dace ina wurin sai ki gama wannan magana. Na me real cash ni ne fa ba na sace kemis. Ya za ka yi? Wannan kan ba masu dama su ci ga abin da suka ga dama. Ina fata an gane. Sannan buɗe kemis barkatai barkatai a gari, wasu mutane su buɗe muku wato shagon sai da magani. Kuma mu mun fiye neman bulus, neman na banza. Madadin ka je asibiti ka samu ƙwaya nagartatacce, ka je shagon abokin ko misali, ko shagon wani misali wanda yake ba musulmi. Tunda su suke fitar da ana samun haka da yawa. Sai rubuta maka ka ba da kuɗi kaɗan, ka je ka ta abawa a baka, ba ka san matsalar ba. To tun da ka faɗi wannan kuma, yau ai hatta masu maganin gargajiya wani lokaci suna iya sayar da abubuwan da suke ba su da amfani. Ko ka iske su komai nasu magani ne. Ba ciwon da za ka faɗa, wala suna da magani. Komai. Har wani yaro ke gaya mu wai mala ai wata ran muna makaranta sai muka ga mai irin magorin nan. Sai muka ce, "Magori, kana da maganin geography?" Sai ce, "Tab tab, ai mugun ciwo ne."
Allahu Akbar.
Geography. To wannan al'amari ne da ya kamata shi ma mu kiyaye. Jamil. Waɗannan kaɗan ne cikin abubuwan da ke haifar da shaye-shaye da illarsu da sauransu misali. Sannan daga ciki kuma rashin amfani da kafofin yaɗa labarai ana yaɗawa. Ya kamata a ringa faɗa, jama'a ku kiyaye. Na san akwai billboard ana ta tallatawa, ana faɗa da sauransu misali. Daga cikin haɗarin ƙwaya, ya kai matashi, ya kai mai sha, ka dai ji abubuwa guda nawa? Wajen guda nawa? Wajen bakwai da Gateway Foundation ta faɗa. Da wahala idan ɗan ƙwaya ne kai ka nemi aure ma a kula. Wallahi. Da an fahimci ɗan ƙwaya na ci ba ɗan ƙwaya ne. Kaga an gama da kai permanently. Da wahala a karatu kai abin arziki. Za a ga abokananka kowa na tashi da ainihin A plus, distinction plus, kai ban da kai. Da wahala kuma a duniyar mutunci kai mutunci. Da an maka fenti ɗan ƙwaya ne, an gama da kai. Da wahala kuma a ɗauke ka ma harkar arziki a ce kwaɗar ɗan ƙwaya, ɗan giya, lalatacce. Duk illata ce. Da wahala in dai ta ci jiki sosai kuma kai aure ba ta rikita maka yanayin gangarowar maniyyi ba wanda zai iya haifar da ma samun haihuwa. Kuma aure daga cikin amfanin samun haihuwa. Duk haɗarin ta ne. Da wahala baka zamanto wanda ba za ka iya haɗa kai da kowa ba. Kowa za ka ɗauke shi ku rigima da kai. Sai ta mai da kai wani ƙaramin mahaukaci ko ma babba. To wai me zafi ne shi ko ba wuta ba? Saboda haka kiran da muke yi tun da lokaci ya riga ya tafi, mafita da shawara. Shawara ta farko, kowa ya sa ido akan 'ya'yan shi. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sura 60 da ainihin nawa shida, aya ta 6, At-Tahrim. Ku tsare kanku da iyalanku gabarin shiga wuta. Wannan shine mataki number one, numero un. Dole ne ku mai da hankali akan misali rabbul alamin. Ku sa ido na biyu, suwaye abokan 'ya'yanku. Wallahi al'azim, ku mai da hankali. Yace idza safaita aw khalaita khallan fa fir rahmani faj'al man tu'akhi. Wani za ka yi abota ka nemi na kirki. Na uku, ku ringa shiga ɗakunan 'ya'yanku. Za ka iske mutum mai kuɗi ya gina mansion, gida babba. Su to ku ga ya keɓe musu ainihin BQ, boys quarters. Ba ruwan shi da binciken da ke faruwa a ɗakin. Dole ka dinga kai ziyara lokaci lokaci, ka dinga.
Kai menene nan? Kai meye nan? Kai hatta waya tunda fitina ce yau. Ku kawo na duba. Idan baka ɗora su akan hanya ba, suka lalace, kana kabarin su dinga tsine maka. To gara ka yi daidai ko da ba su so haka ba dai Allah ya ga so. Allah ya ga cewa yana so. Ai kaza ba ta taka ƴaƴanta akan ba ta son su. Sannan a majalisi na karatu a ringa ɗauko topic irin wannan daga mahanga ta ilimi da research irin wannan misali a gaya mutum. A samu likita da ƙwararre ne akan harkar drug addiction ya zo kai mana lecture akan ƙwaya. Muhimmi ne. Ya faɗa abin da ya sani a likitance, malamai kuma su bibiya da abin da suka sani a research. Saboda me? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, Al-Ma'ida aya ta 2. Ina fata an gane ko? Sannan kuma duk waɗanda aka same su, ko da wasu ƙabilu ne, ko mu ne muka zama ba mu kyauta ba, hukuma ta sa ido a kakkama su, a toshe musu production da suke na wannan harkoki. NDLEA ta ƙara wato sa ido kan wannan harkar, ba ƙaramin aiki suke. A wasu ƙasashen sun yi kuɗin da sun zama gwamnati. Ka je Colombia, kila kun taɓa jin labarin Escobar ko? Ana kiransa Drug King. Ya yi kuɗin da har ya fi kusan gwamnatin Latin America kuɗaɗe. Hatsari. Amma dangane da sayar da abubuwa irin su wani maye da sauransu ko abin nan jaki da sauransu, me za ka yi da shi? Ka yi business mai kyau, ka yi harka nagartacciya mai jawo ma kuɗi da alkhairi. Na ku sani, daga ƙarshe, daga ƙarshe. Wani malami ana ce da shi Ibrahim ibn Adham, wanda wannan magana Al-Ghazali ya ambace ta cikin Ihya Ulumuddin. Al-Qurtubi ya ambata cikin tafsirinsa. Haka Abu Nu'aym cikin Hilya. Yace wata ran Ibrahim ibn Adham, wanda da barinsa duniya yau shekara 665, ya ce yana tafiya a titi a birnin Basra. Sai suka ce, "Ya Imam, muna roƙon Allah, Allah baya amsa addu'ar mu." Sai ce bayan Allah ya ce, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Yace to zan amsa muku. Suratu Ghafir aya ta 60. Sai ce tun da dai Allah baya amsa muku addu'a saboda kuna da cututtuka ne guda biyar. Waɗannan su ke hana Allah ya amshi addu'a. To su zan rinka faɗa muku. Waɗannan cututtukan kowace ɗaya na faɗa ka tambaya babu ita a cikin ku. Shi ya gaya musu wannan magana shekara 665, amma suna nan cikin yau. Ya ce, "Ya ahla Basra, innakum alimtum Allah wa lam tu'addu haqqahu. ثانيا وتدعون محبة النبي وتركتم سنته. Na uku, وتقرؤون كتاب الله ولا تعملون به. Na huɗu, وتأكلون رزق الله ولا تؤدوا شكر النعمة. Na biyar, وتعلمون أن الموت حق ولا تستعدون للموت. Na shida, وتعلمون أن الشيطان الرجيم عدو لكم ولكنكم توافقونه. Na bakwai, وتعلمون أن الجنة حق ولا تطلبونها. Na bakwai, na takwas ko, وتوقنون أن الموت حق وتفرون من الموت. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم. Na takwas ya ce, وتشتغلون بعيوب الناس أم بأنفسكم. Na 10, وتدفنون موتاكم ولا تعتبرون. Yace ya ku mutanen Basra, abin da yasa addu'ar ku Allah baya karɓa, tare da Allah kullum yana amsa ta, mun yi imani da haka. Kuma malamin ba ya faɗa ba ne don ya kore maka ƙauna, la, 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 la taqnatu.
Kai ƙwaya ko giya ko taban nan ta haramta, taba taba da ita ce mafarin ƙwaya. Ya ce to kun san haƙƙin Allah ba kwa saukewa. Na biyu, ya ce kun ce kuna son Annabi Muhammad amma ba kwa bin sunnar shi. Na uku, kuna karatun Qur'ani amma ba shi ba ne tsarin mulkin. A to ba haka ba ne? Haka ne. Za a zo a yi musabaqar Qur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima zuwa ƙarshe. A ɗakin da ake musabaka wani sai sata, za mu yanke hannu? Kuma duk taron ba kafiri, duk musulmi ne. Har ma ce sadaqallahu azim, wani zai ce kai kai barawa ne, ku miƙa ma ɗan sanda. Allah ce ku yanke hannu. Me ma da nake magana na san yanke kawai saboda makirci ne, to shi ne abin da ya gaya musu. Sannan kuma ya ce kun san shaidan makiyinku ne amma kuna biye masa. Kuna jin arzikin Allah ba kwa gode ba. Kun san aljanna gaskiya ce amma ba kwa imani. Kun san wuta gaskiya ce amma ba kwa guje mata. Kukan waye gari kuna ɓata lokaci kuna yi da mutane ku bar aibin kan. Sannan kullum kuna binne mamata ba kwa wa'astuwa. Ƙarshe kenan, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah, mun saurari karatu daga babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Mu da muka ji wannan karatu, Allah ya ba mu ikon ɗabbaka shi. A kafin nan wato a kira sallah, akwai wato jawabi a wanda za a yi bayani ne akan Hisba na ɓangare namu na Adamawa. Kuma wanda zai yi wannan bayani shine Director General na wannan Hisba na jihar Adamawa, shine Ustaz Musa Abdullahi Musa. Zai zo yi mana bayani don kila wani yana ga wasu masu korayen kaya, kila ce to waɗannan ba bai taɓa ganin su ba watakila. To insha Allah shi daraktan wannan ɓangare zai zo yi mana bayani akan wannan Hisba ɗin.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda yanayin lokaci, a Hisba a taƙaice jama'a ce wadda suke masu bayar da taimako, kariya, zaman lafiya, kyautata rayuwa da kuma addini. Wannan shine a taƙaice ayyukan Hisba. Sannan kuma ƙarin bayani insha Allah ta'ala za a same shi, saboda yanayin lokaci ba zan so tsawaita da yawa ba. Amma daga cikin ayyukan da sanannu shine akwai da'awa, wanda shine ginshiki. Na biyu, akwai taimako na marayu, tun daga taimakon rayuwarsu, abin da ya shafi gurin zama, lafiya da kuma harkar ilimi. Akwai taimakawa zawarawa da abin da ya shafi rayuwarsu da kuma aurar da su. Akwai abin da ya shafi kyauta ko bayar da gudunmawa ta jini a asibiti, wanda duka ayyuka ne na Hisba. Akwai harka ta ɗaukan mai jinya daga inda yake zuwa inda aka yi mishi rifa, bi ma'ana an canza mishi wato gurin kula da lafiya daga wani guri zuwa wani guri, aikin Hisba ne. Akwai kuma aikin sulhu tsakanin musulmi da ma wanda ya shiga tsakanin wanda ba musulmi ba da musulmi. Akwai kuma wato taimako na aikin al'umma wanda ake kiran shi community service. Wannan duka yana daga cikin ayyukan Hisba. Akwai abin da ya shafi harkar kula da makabartu, shi ma yana cikin ayyukan Hisba. Insha Allah ta'ala a munasaba ta haɗuwa za a yi magana cikakke akan abin da ya shafi Hisba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yi malam ya ce community service, kila wani to yanzu ko da bola ce a unguwanku idan ya takura mutane, insha Allah idan aka gaya wa hukumar Hisba, insha Allah za ta je ta kawar da wannan. Ko hanya ce a unguwanku wanda mutane na tuntube ko su da ababen hawansu suna faɗuwa, to insha Allah Hisba za ta je ta yi iya gwargwadonta na wannan aiki. Kuma daga cikin ayyuka da take yi, kun ga wannan, ita ce ta gayyato wannan shahararren malami, kuma tana nan tana irin waɗannan ayyuka masallatai da wurare dai duk inda munasaba ta haɗa mu, Insha Allah ana karantar da al'umma. To sannan abin da ake son a sanar da mutane na ƙarshe, insha Allah malam shine zai ja mu sallar isha, domin kun ga shi yana ƙasar. Idan ya yi sallar saraka a biyu, mu kuma sai mu cika mu yan gari. Allah ta'ala ya ƙara taimako. Assalamu alaikum.
Muhadaran gobe. Muhadaran gobe.
Eh, akwai muhadara kuma gobe, wato na mata, wanda za a yi a Darul Hadith a nan kasuwan Borkono, ƙarfe 10 zuwa 11:30. Daga ƙarfe 10 zuwa 11:30 na gobe kenan da safe, insha Allah za a yi wannan karatu na mata, a wanda kuma malam zai yi bayani akan mata a jiya da kuma mata a yau. Ba jiya Litinin ba ba, a'a, mata a jiya da kuma mata a yau. Insha Allah malam zai karatu akan wannan. Sannan kuma akwai karatu na asuba bayan sallar asubahi a nan Darul Hadith, wanda malam ya fara mana wani karatu na lamiya, amma ba a samu an kammala ba saboda wasu uzurai. Insha Allah malam zai karasa wannan